To daga cikin ayar sai Allah ya ce wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an. Baya halatta gare ku, ku mazaje, ku bullo da dubara ko wani wayau don ku karɓe wani abu da kuka ba matan. Akwai mutumin da in ya auri mace sai ya maida ta kamar mai saniyar tatsa, ya bullo mata ta nan ya karɓi wani abu, ya sake bullo mata ta nan. Wasu mazaje imanin nasu yana da rauni, aslan ba sa yin aure don Allah. Yanzu ga zamani mun zo, wai mutum ya riƙa ce ma wai auren jari, wai ya auri mace ne don ya samu mai jari, ko yana so ya je jikinta don ya samu wani abu wurin mahaifinta, wato ya yi auren jari. Wannan ba wai wanda ma bai da ilimi ba, wallahi wannan malamin addini yana faɗin wannan, kunne na yana ji. Ai shi yanzu ya daina auren matar da bata da amfani, ya daina auren matar da bata da amfani, sai wadda lallai lallai zai amfana da wani abu daga iyayenta, domin in ya haɗa jini da su to dole dai a taimaka mashi tunda ɗiyarsu na hannunsa. Kaga wannan ba tunani mai kyau bane. Ka daina neman wani ka samu wani abu a wurinsa, ka nema a wurin Allah. Duk mutumin da aka ce wai yana tunanin ya samu a wurin wane, to lalle wannan tunanin shi ya munana wa Allah zato. Waye bashi? Ba Allah ba? Kai ne ba zai iya baka ba? Har ka riƙa ganin sai ka yaudare shi, baka son yarsa, amma saboda yana da wani abu bare ka je kusa da shi. Wannan jama'a ba tunani bane mai kyau. Allah ta'ala ya gyara zukatanmu, mu yi ƙoƙari mu kiyaye irin wa'annan kurakuran. Annabi sallallahu alaihi wasallama.